Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiru ne tare da dakatar da abin da nake yi da wayar, na ɗago kai ina kallon shi. Sai kuma na yi saurin dukar da kan nawa a sanyaye na ce da shi, 8 da kwanaki kenan yanzu. Amma gaskiya rashin hankalinki ya yi yawa wallahi. Ashe da sai dai kawai na ji haihuwarki idan na dawo kenan, da ban dawo ba a yanzun ba. Shiru na shi ma ci gaba da cin abincin shi har ya gama ya jawo robar da na ajiye mai ruwan wanke hannuwan shi. Ya fara wankewa sai na ji ya ce da ni, amma ki sani, wallahi idan kika sake maimaita min irin hakan ba za ki ji daɗin matakin da zan ɗauka a kanki ba nan gaba. Saboda wani hujjar ki can na banza mara gamsuwa, za ki yi ƙoƙarin cutar da kanki da wanda ke tare da ke. Abin da ya sa kuwa zan bar wannan maganar a yanzun don kawai yanzun na dawo ƙasar. Ba zan yarda na shiga 'yan uwana da ɓacin rai ba haka. Na rasa ke wane irin tunani ne a kanki. Duk wanda zai yi magana ya je ya yi mana, abin kunya ne hala gare ki. Da uban shi ki cutar mana haka? Da uban shi amma kin cutar da mu haka? Na sake cewa don Allah Daddy ka yi haƙuri, na yi kuskure na sani ni ma, ka yafe min don Allah. Ya ce na ji, amma gaskiya ban ji daɗin hakan ba wallahi. Na san ban da gaskiya don haka na lafe ban ƙara yin wani magana ba, na yi shiru har ya gama. Na kwashe kayan abincin zuwa kicin. Ko da ya shiga sai da na ɗauki lokaci na same shi har ya kwanta a lokacin. Ni ma kwanciya ne sai na ji ya ɗan sauke ajiyar zuciya tare da juyowa yana fuskantar inda nake kwance ya ce, ni ban ma san ta ina zan fara gwada bebin nawa ba. Wannan girman da cikin nan ya haka duk da na san ba laifina ba ne a haka. Yana kewar matar shi dole ya manta da ɓacin ran da ya tarar a gidan ya biya buƙatar shi. Sai dai ba yadda ya so ɗin ba. Washe gari gabaki ɗaya jikina ya ɗibge min, haka na daure na fito na shirya mai abin karyawa tare da namu gabaki ɗaya da taimakon Aisha. Na samu na gama komai na jera mai, bai daɗe ba ya fito daga ɗakin ya ci ya fice daga gidan. Bayan fitar shi wanka ne na samu wuri na kwanta sai barcin wahala ya kwashe ni, ban farka ba sai gab da sallar azahar na tashi. Inda na samu har Aisha ta haɗa abincin rana. Na ji daɗin hakan don ta taimaka min ƙwarai da gaske saboda ko da ido na biyu ma ba zan iya komai ba yadda nake jin jikina ɗin. Bai dawo gida ba sai bayan ƙarfe 5 na yamma, nan ya zauna ya ci abincin kafin ya tashi sai ga yaron shi Sani. Sai ga yaron shi Sani a nan garin yana shigowa da kayayyakin abinci nau'i-nau'i. Komai na amfanin gida sai da ya siyo mana, ya kuma ce na duba idan da akwai wani abin da nake so wanda ba a siyo ɗin a ciki ba don kada na tashi na ce komai an siyo. A ɗan kwana biyun da Daddy ya dawo ya fahimci ba na cin komai sai kunu na da koko da nakan zauna na sha sai na ƙoshi. Duk lokacin da ya shigo zai gani da kwaf a hannu ya ce meye wannan, sai na ce da shi koko ne nake sha. Ranar da ya ce da ni wai Rahama ban gane wannan yawan shan kunun da kike koyaushe ba. Ko so kike ki jawo wa kanki wani matsala ne kuma? Me na rasa a gidan nan da za ki zauna dare da rana ba ki da aiki sai shan koko akai-akai? Haka salon ki ja min zagi ko ki haifi ɗa da rama a ce ba a baki kulawa ba ko me? Na ɗago kai daga inda nake zaune ina fitar da zufa na ɗan kalle shi a hankali na ce Daddy, ba wai don wani abu nake yawan shan kokon ba, kawai shi ne zan sha na zauna lafiya. Ya ce to na faɗa miki ba na so, ki dinga haɗa tea ko ɗan abinci mara nauyi mana kina ci. Ba na son yawan shan kokon nan ne. Dan ba zan yarda ki cutar min da abin da ke a cikinki ba. In ke ba ki damu da kanki ba ne haka. Mamaki ne ya kama ni kamar wanda bai san lalurar ciki ba ko me. Yanzun ne ma nake ɗan iya shan kunun, a baya sai ruwan baƙin Lipton nake sha kawai ai. Ya gama faɗan shi ya shige ɗaki ban yi magana ba, me ma zan ce ina a wannan state ɗin har zai tsaya min faɗa irin haka. Tun wannan lokacin idan zan sha sai dai na shige can ɗakina na sha na fito waje kamar ban sha komai ba. Sai da ya sati 3 ya shirya zuwa Kano inda kafin nan ya sha ƙorafi sosai a gun matan shi. Inda kafin nan ya sha ƙorafi faɗa sosai har a waya sai suke ganin ya maƙale ne a gurina kawai muna jin daɗin mu a Abuja. Tafiyar Daddy ya yi min daɗi. Dan ɗan kwana biyun da ya damu a takure nake da shi kamar wanda ya dawo da faɗa. Ko ni ce ke ganin hakan gare shi ban sani ba. Ranar da ya isa Kano da dare ne, da safe 'yan uwa da abokan arziki suka dinga zuwa taron shi da zuwa. Dan daɗewar da ya yi baya ƙasar. Da safe duk matan shi na falo tare da shi suna gaisawa da baƙi. Sai ga Mama Laraba ta shigo gidan. Nan aka shiga gaisawa ana yaushe rabo a tsakani.
Mama Laraba ce ta tambaye shi yaya muke can, ya ce duk muna lafiya ai. Kwanan nan za ki tafi Abuja dole mama. Ta ce to in ce dai lafiya ko da zan tafi. Ya ce lafiya kenan, ɗiyar taki ce dai ta kusa haihuwa don ba ta da nisa da haihuwa yanzu. Ta ce ikon Allah. Yanzu dama ciki ne ga Rahama ko da ta zo amma ba a sani ba. Gabaki ɗaya matan suka juyo suna sauraron shi sai da kowa gabanta ya faɗi. Ya ciki ne da ita mana? Ciki ne da ita mama, har ya tsufa haihuwa ko yau ko gobe insha Allahu. Anty ta ce ita Rahama fa ke da ciki ka ce fa. Haihuwa ko yau ko gobe. Daga inda Zulfa take ta ce haba. Ni wannan zuwan da ta yi wallahi na so na gane hakan amma kuma sai na ɗauka ko ƙiba ne da ta yi haka da jin daɗin wuri ya sa ta koma haka nan. Hindatu ta ce hmm hmm lallai ashe ana abu. Lallai ashe ana abu ta kazar uba. Yanzu cin amanar har ya kai mana haka ba mu sani ba ashe. To wa za a rufe wa zancen ciki tunda an ga kuraye? Inda ma ba kwanuka ta yi ba goyo da ciki, dan ita ta fi kowa son haihuwa shi ne har da ciki da goyo a jikinta. Samun wuri har da su angaje kenan. Ai dole a yi goyo da ciki a zo a fi kowa don dama shi ne burinta ba komai ba. A gidan nan to Allah ya fi ta, ya fi shirinta wallahi ko. Ta miƙe fu ta fice daga falon ranta a ɓace. Mama ta ce ikon Allah. Shi kuma ƙaruwar ma har da shi a cikin kishin kenan kuma. Yanzu don Allah me abin tayar da jijiyoyin wuya a nan? Sai antin da tun maganar da ta take shiru ta ce yanzu mama a ce har ni ba zan san cewa Rahama na da ciki ba sai dai na ji haihuwa kawai wai ya zo. Mama ta ce to kuma fa gaskiya ba a kyauta ba kan in dai haka ne. Miƙewa ta yi ta bar falon cikin ɓacin rai, ita ma Zulfa da yake ta iya sari ka noƙe duk da ranta ya ɓaci sai dai bata yarda ta nuna a fili ba gaban kowa haka nan. Ya ce wallahi mama ni kaina sai dawo wannan na san yarinyar nan tana da ciki. Yanzun da ya fito, ai ko wancan ma bata faɗa min ba sai ji ne gun ƙawayenta kawai. Ta ce wannan yarinyar ka da zurfin ciki take haka. Ashe da zurfin ciki take haka? Dadi ya ce ba komai ba ne a wautarta irin wannan halin da suka gwada a yanzu wai ya sa ta yi shiru ta ƙi faɗa wa kowa ai. To in ban da hauka da ƙuruciya ai shi ciki ba a ɓoye shi. In an haifi ɗan za a ɓoye wa duniya ne? Ita dai rashin faɗa wa ‘yar uwarta ne bai yi daɗi ba. In dan wannan ne ai ba komai ba ne kuwa. Dadi bai sake samun kan matan shi ba don duk sun ɗauki fushi da shi kowa da irin nata fassarar da take yi a ranta. Ba ma kamar antina da ta fi kowa haƙe zancen a ranta. Na san ya faɗi zancen ciki kwana 2 ba mu yi waya ba dole na ɗaga wayar na kira ta mu gaisa. Ai ko na sha magana ranar don bata bari na faɗi komai ba. Ni dai sai haƙuri nake ba ta kawai. Don ko na ce zan yi magana ba fahimta na za ta yi ba a lokacin. Hakan ya sa na ja bakina na yi shiru ban yi magana ba. Kuma har ta ƙare min masifa da cin mutunci ta kashe wayarta, ta ma ce a ƙarshe don Allah kada na ƙara kiranta please. Murmushi ne bayan mun gama wayar ina tuna irin baƙaƙen maganar da ta zuba min abin ya yi muni sosai. Don har take cewa in har na shigo ne, in dai na shigo ne da gasar haihuwa to ita na gaba ya yi gaba na baya ko sai labari. Wato tana nufin yaranta ne a gaba da ni kenan, duk abin da zan haifa nata dai sun yi gaba ko? Na ce gasa ya shigo. Na ce gasa na shigo yi da ita to na sani ba zan taɓa kama ko da kwatankwacin ƙafarta ba a duniyar nan. Nisawa na yi cikin jikina yana wani murɗawa dole na miƙe na shiga toilet sai dai ba komai na yi ba na fito. Haka nan a wahalce. Na kira inda nake faɗa mata duk yadda abubuwa suke. Duk yadda abubuwa suke tafiya. Ta ce to Allah ya sawwaƙa kenan. Allah ya raba ki da cikin da ke jikinki lafiya. Sai haƙuri kada kuma ki yarda ki sa zancen wani a ranki kin dai ga halin da kike ciki. Don haka fatanmu shi ne Allah ya raba ku lafiya da shi. Ai ba wanda ya fi wani ga Allah duk ɗaya muke a gurin Ubangijinmu. Sai wanda imanin shi ya fi ne ya ɗara wa mai raunin imani kawai. Ban san sanda na fashe da wani kuka mai tsuma zuciya ba na ce inna ni me zan wa wannan matar ne mu zauna lafiya da ita ne wai. Ta ce ai tun da kishi ya riga ya haɗa ku yanzu kan sai haƙuri wallahi. Kukan me kike yi yanzu kuma haka? Ke da za ki gyagije ki yi fatan rabuwa da abin da ke jikinki lafiya, za ki tsaya wani kuka? Yanzu ranta ne ya ɓaci don idonta ya rufe har ta furta miki sirrin zuciyarta ai. Da ba don Allah ya nuna miki abin da ke ranta ba ai da haka za a tafi a dunƙule ana cutar da juna. Yanzu dole ki kame kanki gare ta tunda ta iya furta miki hakan a fili.
Ai ba za ki nuna mata ɓacin ranki ba, duk ranar da Allah ya sauke ki, ki kira ta ki shaida mata, sai ki ji abin da za ta faɗa miki. Da shi za ki yi amfani, ba wai an maku abu don ranka ya ɓaci ba ka kuma sani ka hau abin ka zauna har ka bari wanda ya ma ya san ranka ya ɓaci. Ni ban ga abin ɓata rai a nan ba don ba ita ke yi ba, Allah ne mai yi. Mijinki dai bai nuna miki komai ba banda so da ƙauna, don haka sai ki ƙyale ta da halinta. A yi tafiya haka nan har mai rabawa ya zo ya raba. Daga yau duk abin da za su faɗa miki duk daga yau duk abin da za su faɗa miki samu amsa mai zafi ki faɗa wa mutum, daga haka kada ki ƙara, ki bar shi da halin shi. Na ce na gode Inna. Ta ce maza ki tashi ki bar kukan nan ki samu abin da kika ci kada ki kwana da yunwa. Ɓacin ran kishiya ya kashe ki a banza. Uwa kenan. Na ji daɗin shawarar Inna sosai kamar tana kusa na ce Aisha ta haɗa min tea mai kauri na sha. Sai zufa sai barci kuma mai nauyi ya ɗauke ni. Dadi ya shiga gunta don gabaki ɗaya ma ƙin yin girki ta yi a lokacin, tana ganin shi ta kwasa ta watsar da shi. Murmushi ya mata ya samu wuri ya zauna yana kallon ta. Bata tanka shi ba har ya gaji ya ce da ita wai shi fushin nan me haka wai Sa'ade? Ta ɗago a fusace tana cewa da shi don Allah ba na son wani zancen banza da za ka zo min da shi. Bayan kun gama cutata kun ci amanata yanzu me ya rage da za ka faɗa min kuma? Yana cikin mamakin Sa'ade, ni ne ke zancen banza kuma maci amana ko me? Da na yi miki me har kike faɗa min haka? Da na yi wa Rahama ciki ko me ya kawo haka? Ta sake kallon shi wani sheƙeƙe ta ce ciki in za ka iya ma ka ɗura mata duk cikin duniyar nan ina ruwana. Sai dai ka sani wallahi ba zan taɓa yafe maka cin amanata da kake yi ba akan yarinyar da na raina da hannuna. Har kake rufe ido kana ci min fuska haka gare ta. Wai yau da kai ne za a haɗa kai a ɓoye min ciki, ciki. Wai dai Rahama ta yi ciki shine za a ɓoye min ni Sa'ade? Ya ce to wallahi ko ki yarda ko kada ki yarda ni ma wallahi ban san da zancen cikin nan ba. Sai dawowar nan na san da shi. Ta ɗago kai tana kallon shi ta ce ai haka za ka faɗa tunda ka riga da ka cuce ni. Har ana son yin gasar haihuwa da ni. Ya ce gasa fa kika ce Sa'ade. Ni ban gane nufin ki ba ma yanzu. Shin da kina nufin kin aura min ita ne kawai na sa mata ido haka nan ko me? Tunda kana da yunwar mata, ai na gani yanzu tunda har goyo da ciki kuke yi don baƙar jarabar tsiya. Tunda ka kai ga mace da tafi kowa daɗi a duniya. Ba zai iya jure sauraron zancenta ba sai ya miƙe ya ce da ita na gane abin naki akwai taɓin hankali a cikinsa, sai ki je ki yi abin da za ki, ni ban san ana wa Ubangiji dabara ba ai.
Haka ya yi wannan kwanakin ba daɗi da matan nashi don sun hau sosai suna ganin kamar da gangan Dadi yake mun ciki a wannan lokacin bai musu ba. Sun manta cewa Allah ne mai bayarwa ba mutum ba. Zancen tafiya da Mama Laraba ya sa 'yan uwa da abokan arziki wasu suka san ina da ciki, kowa da abin da yake faɗi a kan zancen. Ranar da za su tafi ne da su Mama da Atu da ya ɗauko min a ƙauye ya sauke ta wurin Mama Laraba ɗin. A ranar matan shi suka yi tashin hankali a gidan da shi. Har ya kai ya tashi sakin Hindatu a lokacin don cin mutuncin da ta yi mai ido rufe tana faman surfa mai zagi a gaban su Mama ɗin. Bata ji kunya ba ko nauyinsu. Ashe sun haɗa kai wai ba su yarda na haihu a Abuja ba sai dai na dawo Kano na haihu kamar kowa a nan. Ya ce shi ke da gidan shi kuma shi ya san tsarin da zai wa kanshi. Na haka ba mai cusa mai wani ra'ayi na daban. Ai ko Hindatu ta rufe ido ta yi cikin shi da masifa da bala'i tana zagi ido a rufe. Da ƙyar Mama Laraba ta samu ya fito ya bar ta suka kama hanyar Abuja. Ni kaina ban san a nan zan haihu ba, don na ɗauka sai lokaci ya yi ya mayar da ni gida in haihu a can. Ko kuma idan na haihu a je can a yi suna a Kano ɗin. Ina ɗaki na zaune na idar da sallar azahar sai ɗan kishingiɗa daga inda nake zaune ɗin don in ji ɗan sa'ida a raina. Dadi ne ya shigo ɗakin, ganin shi ne kwatsam ya shigo ɗakin don ban sa rai ga dawowar shi ba a ranar. Duk da haka dai ban da matsala a wurin taron shi. Da ƙyar na ɗan yunƙura ina mashi sannu da zuwa ya amsa min da ya kuke a gida? Ya fama? Na ce alhamdulillah. Ya ce baki fita ba yau kenan. Na ce sai 3 nake son na ɗan leƙa zuwa dare in dawo gida. Ya ce amma wannan halin da kike ciki haka ya kamata a ce kin rubuta leave haka nan. Ko su ba su da tausayi ne mutanen naku? Na ce zan rubuta zuwa wani satin. Ai lokacin ya dace na rubuta tunda ni kaga sabis nake yi. A ya ce to sai ki tashi.
Baƙi ke gare ki a falo. Cikin mamaki na ce, baƙi kuma? Su waye suka zo? Ya ce in kin fita za ki gan su ai kuwa. Na yunƙura na miƙe na saka hijab don ban da riga a jikina sai ɗaurin gaba. Har na fara tafiya sai kuma na koma na jawo doguwar rigar da na wuni da ita na saka a jikin nawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.